Me yasa in haka ne shi misali ya auri Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha? Sai aka ce a'a, wato shi daga cikin dalilan da suke sa ake auren ƙaramar yarinya ko ai auren wani, daga cikin dalilan shine idan akwai babban mutum mai daraja wanda ba a son kuɓutar darajarsa, ana so a haɗu da shi, to lallai ya kamata a fifita wannan akan la'akari da shekaru. Yanzu misali, idan wani limami ya zo zai auri ƴarsa, wani limamin ko da ne, to za a ƙara.
Allahu Akbar.
Wato Allah ya saka Dr. Kabir Kofa da alkhairi bisa wannan bincike da ya yi mai yawan gaske, kuma shawara ta shine ya buga wannan a matsayin littafi kuma a fassara shi zuwa yare daban-daban domin zai taimaka wa masu bincike, musamman ya yi bincike da yawa. Mai da na gaya muku aka ce za a ba da dama kowane mutum ya zo ya zazzage abin da ya zo da shi, to lokacin ba zai isa ba. Kuma gaskiya mutum ya yi research irin wannan mai faɗi, a ba shi kankanin lokaci bai fito da abin da yake so ya fito da shi ba, to yakan sa a bar ƙura a baya. Amma haka za a yi haƙuri tun da ba ƙarshe ba ne, in ana buƙatar ƙari za a iya zuwa a yi ƙari a wani lokaci. Yanzu na biyu shine Profesa
Sani Zahra.
Profesa Mustapha Hussein Ismail, kai ma kana da minti 30. Bismillah. Ga Profesa nan da kayan karatu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والشكر له والثناء عليه، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمد بن عبد الله عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أي من أقوى domin masu girma da safe sun yi bayani duk abin da mutum zai faɗa ya zo da hujja. Kujerar da nake ɗora littattafai in na yi rubuce-rubuce a kai ba za ta ƙunshi littattafan ba. Na so na zo da sunan, kowa yana zuwa da slide, ni ma ina dai da kwamfuta, duk ma suna ciki. Amma yawancin ka faɗa haka sai a ji kamar a iska, amma ga su a gaban mutane. Shi yasa nake zuwa da su.